A ranar Talatar da ta gabata ne aka wayi gari da mummunar ambaliya da ta mamaye birnin Maiduguri na jihar Borno da ke arewa maso gabashin Najeriya. Ibtila'in ya faru ne bayan ɓallewar madatsar ruwan Alau da hakan ya yi sanadin mutuwar gwammai da jikkata wasu da dama. A wata hira da kafar yaɗa labarai ta BBC, gwamnar jihar Babagana Umara Zulum ya ce bala'in ya yi sanadin raba dubban iyalai da mahallansu. A nata ɓangaren kuwa, hukumar agajin gaggawa ta NEMA ta ce ya yi wuri a iya tantance asarar da ta afku. To amma ita da sauran ƙungiyoyin agaji na iya yin su wurin ba da agajin gaggawa ga al'ummar ta Maiduguri. Hotunan bidiyo da aka yada a shafukan sada zumunta sun nuna yadda ambaliyar ta lalata muhimman wurare da suka hada da kasuwar Maiduguri, asibitoci, fadar Shehun Borno da dai sauransu. Kazalika a riƙa ganin namun daji na yawo a filin Allah bayan ambaliya ta yi awon gaba da gidan adana namun daji na Maiduguri. Hakan ya sa aka gargaɗi al'umma da su ankare don akwai kadoji da macizai da sauran namun daji masu haɗari suna yawo a cikin jama'a. Wasu rahotanni sun nuna cewa akwai fursunoni aƙalla 200 da suka tsere daga gidan yari bayan da ambaliyar ta rusa katangar kurkukun da suke tsare. Bayanai sun nuna cewa wannan ita ce ambaliya mafi muni da jihar ta gani a cikin shekara 30 bayan faruwar makamanciyarta a watan Satumban 1994. Tuni dai gwamnatin jihar Borno ta yi umarnin kulle makarantu sakamakon gargaɗin da masana suka yi na yiwuwar sake samun ambaliyar nan gaba. Yanzu haka dubbai da lamarin ya shafa a Maiduguri sun dogara ne da abincin agajin da ake rabawa, ba ta asarar muhallai da dukiya suke yi ba. An riƙa ganin iyalai fake a gine-ginen da ba a kammala ba, yayin da wasu ke fakewa a makarantu bayan da suka tsallake rijiya da baya. Wani abu da ke fargaba a yanzu shine ɓullar cutuka masu alaƙa da lalacewar magudanan ruwa kamar amai da gudawa ko kuma kwalara. Masu iya magana na cewa rigakafi ya fi magani. Shi yasa masana ke gargaɗin hukumomin Najeriya da su tashi haikan wurin fito da hanyoyin magance afkuwar ambaliya, lura da yadda ake rasa rayuka da dukiyoyi.